Arewa Royal Star TV.
Masu kallon, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na labaran Arewa Royal Star TV. Sunana Hajara Nasir Adam daga nan tashar Arewa Royal Star TV.
An yi kira da jama'a tare da gargaɗi kan su dinga sanya idanuwa akan ababen hawa masu ɗaukan kaya. Kiran dai ya fito ne daga bakin wani jami'i na Task Force of Unwholesome Products, Drug Abuse and Expired Products, wato hukumar da take kula da hana fataucin ƙwayoyi da sha da ma hana shigo da kaya mara kyau. Kiran dai ya fito ne yayin da hukumar Karota ta jihar Kano ta samu nasarar kama wata giya wacce ake ƙoƙarin shiga da ita wannan jiha. Giyar dai ta kai aƙalla kimanin naira miliyan 25. Giyar wacce ake ƙoƙarin shigo da ita Kano an kama ta ne akan titin Hadejia Road da ke ƙwaryar birnin Kano, inda jami'an na Karota suka yi nasarar kama ta yayin da ake ƙoƙarin kai ta Bello Road inda za a sauke. A gefe guda kuma, babban daraktan hukumar, wato Baffa Babba Ɗan Agundi, ƙara jan hankali ya yi tare da baiwa jama'a tabbaci kan hana shigo da irin waɗannan jihar Kano. Inda ya ƙara da cewa ƙofar hukumar a buɗe take don ba da bayanin sirri idan aka ga irin wannan kaya, tare kuma da ba da kyauta mai tsoka ga duk wanda ya kawo rahoto na irin wannan ɓarna da ma wasu kayan laifi irin wannan wanda za a shigo da shi jihar Kano. Daga ƙarshe ya danƙa wannan kaya ga hukumar Hisba ta jihar Kano don ci gaba da gudanar da bincike. Mai rahoto Hajara Nasir Adam.
Arewa Royal Star TV.